ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'du, masu kallon mu da sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan mako kuma a wannan fili mai albarka na Tambaya Mabuɗin Ilimi. A yau ma kamar kullum, insha Allahu ta'ala, za mu ɗaura akan wato wannan amsa tambayoyi da muke yi a wannan fili na Tambaya Mabuɗin Ilimi. Kuma yau ma muna tare da malamin namu wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa, wato malam shine Sheikh Alhassan Sa'id Jos, wanda kuka saba ganin mu da shi a cikin wannan fili. Ya riga kuma ya iso cikin wannan zaure namu mai albarka. Allah shi gafarta malam, barka da zuwa.
Barka kare, Malam Hassan.
Masha Allah. To yau ma kaman kullum, masu kallon mu da sauraro, muna tare da kafafe guda biyu wadda za ku dinga turo da saƙonnin karta kwana na tambayoyinku akan mas'aloli na addini. Kuma har yanzu muna ƙara jan hankali cewa wato wayannan kafafe guda biyu za ku turo da tambayoyi ne ta hanyar rubutu, ba bugo waya ba. Kafar mu ta farko +2348052931880. Da ɗaya kafar tamu +2348123687680. Wayannan su ne wato kafafe guda biyu da za ku ringa turo da saƙonninku. Akramakallah, alhamdulillah, kamar kullum ba mu sani ba wannan makon ko akwai shimfiɗi da malam ke so ya gabatar da shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Abin da zan gabatar da shi a wannan makon wasiyar awwalina wal akhirin.
Na'am.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki a cikin wannan aya yana cewa na yi wasici da waɗanda aka ba su littafi kafin ku, wa iyyakum haddaku, an ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Wani zai dinga tunanin meye dalilin haka. Dalilan suna da yawa, amma hikimar wato tausayi ne Allah yake wa bayansa, ƙauna ce yake nuna musu, domin akwai wani gida da ya tanada wa masu tsoron Allah, wato wanda ba zai shigar da wani wannan gidan ba sai masu tsoron Allah din. Saboda haka Allah ya wannan kira wurare da yawa. Allah ce inna lil muttaqina mafaza, hada'ika wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. A wani guri Allah ce innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. A wani guri ce al-akhillau yawma dhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin.
Alhamdulillah.
A wani guri Allah ce qila lil ladina taqaw ma za anzala rabbukum qalu khaira. To waɗannan ayoyi da suke nuna falala da martaba da daraja da Allah zai baiwa masu tsoron Allah a gidan aljanna. Saboda haka Allah ya kira ya ce ya wasici ga mutanen farko da na ƙarshe su ji tsoron Allah. Don haka wannan shine abin da zan gutsura darussan nan namu ya zamo sun ƙara mana kusanci da Allah da tsoronsa da biyayya gare shi da kuma bin diddigi na manzon Allah da yin aiki da abin da ya zo da shi don mu samu dacewa da gidan masu tsoron Allah.
Masha Allah. Masha Allah.
Allah ya mana dace.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka da alkhairi. Gata malam, mai tambayar mu na farko Sani A Sa'i Zaria, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, yake cewa ina hukuncin mutumin da yake sallan farilla a gida lafiyansa ƙalau?
To gaskiya wato hukuncin mai yin sallar farilla a gida, wato malamai sun yi saɓani mai yawan gaske. Imam Malik a gurinsa ya aikata haram.
Na'am.
Imam Abu Hanifa ya aikata haram, amma a gurin Imam Ahmad da Imam Shafi'i ba shi da sallah. Kowane ɗayansu yana da dalili akan cewar menene ya fi dacewa, wato wanda zai yi sallah a masallaci ko a gida. Imam Malik yana ganin a zo masallaci a yi sallah ya fi, hakanan Imam Abu Hanifa. Amma idan ya yi a gida ya aikata haram, kuma sallar ta yi, saboda sallah kafiri bayyanta matuƙar ya yi ta da imani. Amma hujjojin da shi Imam Ahmad da Imam Shafi'i suka dogara su kuma kamar haka. Makaho ne a cikin garin Madina, ya zo wajen manzon Allah ya ce garin Madina gari ne mai yawan mucizai da kunamu, sannan ga laka ga taɓo idan an yi ruwa, ko za a yi masa izini ya dinga yin sallah a gida? Annabi ya ce an maka. Har ya juya zai tafi, sai annabi ya ce a kirawo shi. Bayan ya dawo ya ce in an kira sallah kana ji? Ya ce eh. Ya ce to ka ansa kiran Allah. To da wannan dalilin malamai suke cewa idan mutum ya yi sallah a gida ta farilla, ko Imam Ahmad ya ce sallar ba ta yi ba. Ala kulli halin ko sallar ta yi, aka ce ka aikata haram, ai babban laifi ne. Amma a ƙarƙashin wannan akwai masu kawo wani hadisi, amma hadisin bai inganta ba. La salata li jaril masjid illa fil masjid. Wannan hadisin da'if ne, da'ifun jiddan, wato ba ka hujja da shi a irin waɗannan guraren. Amma dai hadisin wancan makaho da ya nemi izinin manzon Allah ko sauƙi a ƙyale shi ya dinga yin sallah a gida, annabi ya ce masa a'a. To hujja ce mai ƙarfin gaske cewa ba za a yi sallah a gida ba. In ko mutum ya yi, ko da sallar ta karɓi, ya yi haram. In ka ɗauki maganar Imam Malik da maganar Imam Ahmad, za ga suna da kama da juna. Shi wannan ya ce ya sallar ta yi, ya yi haram, wannan kuma ya ce ba shi da sallah. To wanda ya ce ba shi da sallah ma ai kaga ba sai ya sake sallah ba dai. To ko da dai ba shi da ladan sallar, wato kenan wato sallar ta yi, tunda ba sai ya maimaita ta ba in azhar ce, in la'asar ce haka, in magariba ce haka, in isha'i ce, in ma asuba ce haka. Wanda kuma ya ce ya yi haram nan ya fi dacewa, dan zaman da ya a gida haramun ya aikata. Saboda haka yana jan hankalin waɗanda suke da dama da hali da iko na su zo masallaci a yi sallah da su, kuma su zauna a gida su yi, to kada su kuskura, su maza su jaddada imaninsu tsakaninsu da Ubangiji, su dinga dawowa suna sallah cikin mutane. Su lura lokacin da aka sassari Umar Ibn al-Khattab, wanda wannan Abu Lu'lu'a Majusi ya sassare shi, wato ko Umar Ibn al-Khattab, Umar Ibn al-Khattab, lokacin da wannan ba majusin ya sassare shi, ya huhuda shi, ya fita a guje, duk wanda ya bi shi da gari nan yana huda shi. Aka sanya bargo aka kama shi, da ya lura cewar lalle an kama shi, ya daba kansa ya mutu. Bayan Umar ya farfado daga sumar da ya yi, sai tambaya yi, shin mutane sun yi sallah? Aka ce eh. To wannan yake nuna matsayin sallah a cikin jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ciwon da ya yi na ƙarshe, wanda daga shi Allah ya karɓe shi, ciwo ya yi yawa manzon Allah nauyi, amma idan an kira sallah bai iyawa, sai ya sanya a sashi a kafaɗa ranga-ranga a fito da shi masallaci, ya yi sallah tare da mutane. Dubi gidan manzon Allah zuwa masallacin taƙi ne kawai, daga an fito daga nan ne a shiga nan, amma manzon Allah sai an fito da shi saboda muhimmancin sallah a cikin jama'a. Saboda haka wanda yake yin sallah farilla a gida da gangan yana da iko, to wannan mutum ba ƙaramin hasararre ba ne, kuma zai yi nadama ranar tashin kiyama. A ƙarƙashin wannan ina jan hankalin manyan mutane masu hali mawadata da manya-manyan ma'aikata da masu matsayi da malamai waɗanda suke ga sun fi ƙarfin su dinga zuwa masallaci ana cuɗanya da su da bayan Allah suna sallah, su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah. In ba su yi wasa ba, duk abin da suka aikata za su sha mamaki gaban Ubangiji ranar tashin kiyama, don Allah yana iya rusa ladan. Tunda makaho ya taso daga gida yana neman sauƙi ba a masa sauƙi ba, kai saboda matsayi ko tunƙaho ko ji da kai ko ilimi ko kuɗi ka zauna a gida ka yi sallah, ka san me za ka haɗu da shi gaban Ubangiji ranar tashin kiyama. Ina jan hankali, Allah ba mu ikon gyarawa.
Amin ya rabbal
Ai na'am, wallahu ta'ala alam.
Masha Allah. Sani A. Sa'i Zaria, ina fatar ka ji amsan tambayar ka daga malam. Malam mai tambaya na gaba, Abubakar Bauchi, yake cewa malam, me zan yi wa mahaifina bayan mutuwarsa?
Abubuwan suna da yawa. Na farko dai addu'a, domin wato ita addu'a ɗa ga uba karɓaɓɓiya ce. In baka manta ba, a cikin Alƙur'ani hikaya kan Annabi Nuhu alaihi salam, rabbi ghfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baiti. Wato Allah ka gafarta mun, ka gafarta wa iyayena. Allah maɗaukakin sarki gurare da yawa yana jan hankalinmu wato mu yi wa iyaye addu'a. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato mutum ba zai bar abubuwa masu kima da daraja kamar abu uku ba, wato fiye da mutum ya bar waladan salih da ulahu, ɗa na ƙwarai wato wanda zai dinga, wannan ita ce sadaka jariya, ɗa na ƙwarai wanda zai dinga yi masa addu'a, wato ko kuma wani ilimi da za a dinga amfana da shi, wato da sauran irin waɗannan abubuwan. Wannan ce awwaladun salih da ulahu ɗin nan yana nuna mana wato babban abin da ɗa zai wa uba bayan ya rasu, ya dinga yi masa addu'a. Allah gafarta masa, Allah sanyaya masa. Idan yana cikin damuwa ne ko mai laifi ne, to Allah ya yafe masa wani laifin, Allah ya shigar da shi gidan aljanna, Allah ya kankare masa zunubansa. Irin addu'a da ɗa zai dinga yi wa ubansa kenan. Ba laifi ba ne idan ɗa ya yi sadaka don Allah ya ba babansa lada, ko ya yi wani aiki na addini ko aikin haji don Allah ya ba babansa lada, ko kuma ya sada wani zumunci don Allah ya ba babansa lada, ko ya wani azumin nafila don mahaifinsa, ko ya je yi umara don mahaifinsa. To duka irin waɗannan abubuwan suna da kyau ga mutum in ya samu sarari ya dinga yi wa mahaifinsa wato bayan babu su. Wannan shine ribar da Allah wato ya bai wa iyaye ta 'ya'yansu yayin da su ba sa. Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu, ya amfanar da kuma su wato iyayen namu da addu'o'in da muke yi. Wallahu ta'ala.
Dan uwa Abubakar Bauchi, ina fatar ka ji amsan tambayar ka daga malam. Malam, dan uwa ke cewa menene hukuncin wanda ya saki matarsa tana da ciki?
To a nan zan yi wata magana, amma malaman Malikiya sai su haƙuri. Malikiya sun ce sakin mata in tana da ciki yana cikin saki na bidi'a. Mutum ya saki mace tana cikin tsarki da ya kwanta da ita, ko ya sake ta tana da ciki, ko ya sake ta tana cikin jinin biki, suka ce wannan saki ne na bidi'a. Amma wasu malamai suna ganin a'a, ba haka nan ba ne, cewa idan mutum ya saki matarsa tana da ciki, sakin yayu, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki da ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Ma'abuta ciki mata ajalinsu in har an sake su, wato su haife cikin da yake cikinsu. Wannan aya tana tabbatar mana da cewar ana iya sakin mace kenan wato tana da ciki, kuma sakin ba na bidi'a ba ne. Wani malami yana cewa ba a iyakance lokaci wanda za a ci shine za a saki mace matuƙar tana da ciki. Haka nan hadisi Ibn Umar wanda ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada. Umar ya zo ya gaya manzan Allah, manzan Allah ce murhu fali yuraji'aha thumma in sha'a thumma tathur thumma tahid thumma tathur thumma tahid thumma in sha'a tallaqa wa in sha'a amsaka. A mai da ita wato ta je ta yi tsarki, ta sake yin tsarki, ta sake yin tsarki, in ya so riƙe, in ya so ya saki. Malamai suka ce wannan ma dalili ne a fili wanda yake nuna mutum zai iya sakin matarsa kenan a duk lokacin da ya so, ko da tana ciki, fi ayyi waqtin sha'a fil hamli. Wa huwa qawlu kafatul ulama. Wannan ita ce maganar mafi yawan malamai, mafi yarin jaye. Wato in an dubi malaman sunan gabaki ɗaya, Ibn Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, duk sun goyi bayan wannan magana. Magana ta uku, magana Abdullahi dan Abbas annahu qala at-talaqu ala arba'a manazil. Saki wato yana da wato matakai guda huɗu. Manzilani halal, mataki guda biyu halal ne, wa manzilani haram, mataki guda biyu kuma haramun ne. Fa amal haramu, amma haram din, fa an yutallika hina yujami'uha, ya sake ta lokacin da ya kwanta da ita ba tare da ta yi tsarki ba. La yadari ayashtamilu rahimu ala shay'in am la, mahaifarta tana kunshe da wani abu ko babu, ta yi ciki ko bata yi ba. Abin da yake nufi kenan. Yace amma halani, yace sannan na gaba, wa an yi tsallaka wa haid, Ya sake ta tana jinin al'ada, wannan ma haramun ne. Mataki na gaba kuma wanda yake halal ne, ya sake ta liya qara'iha tahira min ghairi jima'in, ya sake ta tana tsarki ba tare da ya kwanta da ita ba, ko ya sake ta tana da ciki. Kaga a nan maganganun Malikiya cewa an saki mace tana da ciki an yi sakin biɗa ya gudu. Magana ta huɗu, li'anna mutallaq al-hamil allati istabana hamluha, wadda aka sake ta da ciki ko wanda ya saki mata da ciki, wanda cikin ya riga ya bayyana, ya yi abin bisa ganewa, bai yi wani abin da zai sanya shi dama ba, ya san tana da ciki, daga baya ba zai dawo ya yi nadama akan wannan abu da ya yi ba, kuma baya jin tsoron komai. In cikin ya zube ya san Allah ne ya zubar da shi, ba wani abu ne. Idan ta haihu kuma ya san ɗa nasa ne. To saboda haka malamai suka ce in mutum ya saki mace a ciki da ciki, sakin ya yiwu, khilafan lil Malikiyya, wallahu ta'ala alam. Ina.
Dan uwa, ina fatar ka saurari wannan amsan tambayar taka. Mai tambaya ta gaba, gafarta malam, Hadiza Usman Gombe, take cewa malam, yaya ake wankan haida?
Yadda ake yin wankan haila ko haida da Larabci shine, wato ta samu ruwa mai kyau. Idan ta samu ruwa mai kyau, ta samu wato sabulu ko kafur ko wani turare, ta samu tsummanta mai kyau, ta abin nan ta goggoga a jikin turaren, ko ta goga turaren a jiki ko kafur din. Bayan ta yi tsarki, sai ta bi duk gurin da take tsammanin jini zai fita ta goge, kamar yadda hadisin manzon Allah ya nuna. In ta yi wannan tsarkin, to sai ta ɗauki ruwa ta kwara a kanta sau ɗaya, ta ɗauka ta kwara a kanta sau biyu, ta ɗauka ta kwara a kanta sau uku. Da wannan aka ce mustahabi ne matar da take da kitso in za ta yi wankan haila, wato ɗaukewar jinin haila, ta warware kitson don ruwa ya samu gashin kanta, sannan ta wanke gefenta na dama har zuwa ƙasa, sannan ta wanke gefenta na hagu. Wasu malamai na cewa sau uku. In ta yi sau uku babu laifi, amma in dai ruwan ya haɗe kuma ta tsaftata, ko da bai kai sau uku ba, wankan ya yi. Wannan haka ake wankan haila, wallahu ta'ala alam. Allah ya mana dace.
Amin ya rabbal alamin. Yar uwa Hadiza Usman Gombe, ina fatan kin saurari amsan tambayar ki daga malam. Akramakallahu, mai tambaya na gaba, baban gida Musa Gombe, yake cewa me alfarman watan Ramadan?
To alfarma watan Ramadan tana da dama. Daga cikin alfarmarsa, wato a kare baki, ba za a ci ba, a kare farji, ba za a je a yi jima'i ba, ba za a ci ba, ba za a sha ba, ba za a yi jima'i ba. Alfarma ce ta watan Ramadana. Idan mutum tafiya ya dawo daga tafiya, yana cin abinci. Wasu malamai sun ce ba laifi idan ya ci gaba da cin abincinsa duk da alfarma watan Ramadana. Mai jinin al'ada, idan jinin ya yanke wato a cikin watan Ramadana da rana, za ta iya cin abinci duk da alfarma watan Ramadana. Wato sannan daga cikin alfarma watan Ramadana, girmansa da darajarsa, ana kulla aljannu, shaidanu masu batar da mutane. Amma kada ku manta, wani mutumin zai yi aiki fiye da na shaidan ma a cikin watan Ramadana, domin shaidan din ya zama jininsa, ya zama tsokarsa, ya zama ƙashinsa, ya zama jijiyarsa, ya zama zuciyarsa. Saboda haka ba zai iya barin aiki irin na shaidan ba. Amma daga cikin alfarma watan Ramadana ana kulle shaidanu. Sannan a watan Ramadana aka saukar da Alkur'ani. Sannan a cikin watan Ramadana akwai daren Lailatul Qadari, wanda daren Lailatul Qadari khairun min alfi shahri. Wannan duka ya fi watanni 1000 wanda babu daren Lailatul Qadr a ciki. Alfarma watan Ramadana, ana son a yawaita karatun Alkur'ani, ana son a yawaita sadaka, kuma Allah yana lillinka lada. Abinda in kai za a baka lada 10, a watan Ramadana ana iya baka lada 1000 saboda alfarmar wannan wata. Saboda haka alfarmar tana da yawa. Fatanmu da roƙonmu, musulmi su kiyaye wannan wato dama da Allah ya ba su al'ummar musulmi, wanda ba a baiwa wata al'umma irin wannan damar ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah.
Allah ya mana dace.
Amin ya rabbal alamin. Yar uwa, ina fatan kin saurari amsan tambayar ki daga malam. Mai tambaya na gaba, malam, iya cewa, wato Ayuba Inuwa Barkum Kano, yake cewa malam, na sami kurma yana sallah, zan iya bin shi sallah?
To akwai kuraman da Ko in ce wannan tambayar taka ita ma tana da harshe biyu.
Na'am.
Harshe na farko, akwai kurman da yake malami ne, mahaddacin Alkur'ani ne, masanin hadisan manzon Allah ne, masanin shari'ar Allah ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Dan ka zama ka same shi yana sallah ka bi shi kai daidai, sallah ka Allah zai karɓa.
Na'am. Allahu akbar.
Akwai kurman da ba shi da ilimin addini, wanda ba shi da ilimin addini sai dai a koya masa sallah, a nuna masa, ba a bi shi sallah ba, saboda shi karan kansa kila bai yi karatu ba, ko bai je makaranta ba, kuma ba ji yake ba, shi dai ya ga ana sallah ne saboda imani yake yi.
Allahu
To wannan ba za a bi shi sallah ba. Amma in har ka bi shi baka sani ba, to shi ma sallah ka ta yi.
Na'am.
Wallahu ta'ala alam.
Masha Allah.
Ina fatan Allah ya mana dace.
Amin ya rabbi.
Ina.
Ayuba Inuwa Barkum Kano, ina fatar kaji amsar tambayarka. Mai tambaya na gaba, malam, yana cewa ina hukuncin jiyarwa a sallah?
To jiyarwa a sallah shine abin da muka sani a ƙasar Hausa ladanci. In liman ya ce Allahu akbar, wani ce Allahu akbar.
Na'am.
To wannan matsalar matsala ce mai nauyin gaske mu a nan ƙasar Arewa, ko in ce a ƙasar Hausa.
Na'am.
Akwai abin da muke yi wanda ba daidai ba ne.
Na'am.
Mutum biyu in sun haɗu suna sallah, ɗaya yana ladanci, haramun ne.
Na'am.
Mutum uku in sun haɗu, ɗaya yana musu limanci, haramun ne. Mutum huɗu, biyar, shida, bakwai, 10, 20, haramun ne.
Na'am. Ɗaya musu Ya dinga jiyar musu.
Ɗaya ɗaya musu ladanci. In dai muryar liman ta ishi kowa, za a ji muryar liman, to kada kowa ɗaga murya.
Na'am. Na'am.
Wanda ya ɗaga murya, to akwai maganganun malamai akai. In ka duba cikin Sharh Jawahir al-Ikhlil na Malam Ishaq al-Khalil, wato babban malami na Malikiyya, ya ce wannan abin makaruhi ne,
Na'am. Na'am.
wato ɗaga murya bayan liman. Hakanan idan ka duba Alfiqh alal Mazahib al-Arba'a, shi na sama da zafi, cewa wanda duk ya ɗaga murya sama da liman a masallaci, sallarsa ta ɓaci. Malam mai As-Sunan wal Mubtadi'at shi ma ya ce bid'a ce ɗaga murya bayan liman, ba daidai ba ne.
Na'am. Na'am.
Shehu Usman ibn Fodiyo a cikin Bayanul Bida'i, wato shi ma ce ɗaga murya a bayan liman bid'atun makaruha ijma'an, bid'a ce makaruhiya.
Na'am. Na'am.
Hakanan a cikin Ihya'us Sunna, Shehu Usman ya ce ba ɗaga murya bayan liman.
Allahu akbar.
Saboda haka nake jan hankalin masu irin waɗannan ɗabi'u ko ta'ada su yi ƙoƙarin barinta. Ba ɗaga murya bayan liman matuƙar muryar liman ta ishi kowa.
Na'am.
Wasu suna kafa izina da dalili da cewa ai a Makka da Madina ana yi. Mutanen Makka da Madina, ba ka haɗa masallacinka da masallacin Makka, ba ka haɗa masallacin Madina da masallacin garinku, wato saboda yawan jama'ar da suke gurin. Abin da ake so, idan liman in ya ɗaga murya kowa zai ji, to kowa ya yi koyi da abin da liman ya faɗa, domin Annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, an sanya liman ne don a yi koyi da shi. Amma ya zama wani yana liman na ɗaga murya, wani yana ƙwaga da ƙarfi, to maganar mai Alfiqh alal Mazahib al-Arba'a in ta tabbata akan waɗannan mutanen, to akwai hatsari a ciki, dan ya ce wanda ya wannan ba shi da sallah. Saboda haka nake jan hankalin mutane, musamman waɗanda suke ganin wani sabon abu ne aka kawo, cewar kada a ɗaga murya bayan liman.
Na'am.
Ku je masallacin 'yan izala, su ne ba sa ɗaga murya bayan liman. Ba 'yan izala ba ne, shari'a ce. Don Allah ka duba Muktasar ɗin unguwarku,
Na'am.
sannan ka duba Asnan wal Mubtadi'a na unguwarku, sannan ka duba Alfiqh alal Mazahib al Arba'a naku, ka duba Ihya'u Sunna da yake hannunka na Shehu Usmanu wa Ikhmad al Bid'a.
Na'am.
Ka duba waɗannan littafan ka gani, shin ana ɗaga murya bayan liman? In ko ba a ɗagawa, to kai ma ka bari. Littattafan da suke magana akan hana ɗaga murya, ka duba Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq, shi ma ya ce at-tabligu makruhun, ɗaga murya bayan liman an kishi.
Na'am.
Ka dubi sharhi Abi Dawud, abin Aun al-Ma'bud, shi ma ya ce ba ɗagawa.
Na'am.
Haka nan wannan littafin da yake gabana, sai Fiqh Sunna na Abu Malik, shi ma ya ce ba ɗaga murya bayan liman, ɗagawar makaruhi ne, ba daidai ba ne.
Na'am. Masha Allah. Na'am.
Saboda haka waɗanda suke yin wannan abu muna jan hankalinsu su daina.
Na'am.
In dai muryar liman za ta isar wa kowa, abu liman.
Idan guri ne ma da aka samu lasifika kuma ba a jin tsoron ɗaukewar wuta, ko da wani bai ɗaga murya ba, sallar ta a yi ta a yi ba ladanci yafi. Yafi inganci.
Masha Allah.
Ko da a Makka da Madinan da za a bari yafi. A bar liman ladan ɗin ya daina ɗagawa, a yi amfani da muryar liman kawai yafi. Dalili, in ka shiga duk masallacin da yake ƙasar Saudiya, da ke ni na taɓa zama a ƙasar.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Na yi karatu a can. Duk masallacin da yake Madina, duk masallacin da yake Makka, duk masallacin da yake Riyadh, in ka shiga ba za ka ji ladan yana ɗaga murya bayan liman ba.
Bacin wa'annan guda biyu
Duka banda waɗannan guda biyu manya. To saboda haka ba za a kafa izina da waɗannan manyan masallatai ba. Kuma su waɗannan manyan masallatai akwai wani abu guda, ko da abu kuskure ne in dai ba ya kai haramci ba, sukan daure su dinga yin sa don kiwon hankalin mabiya baya. Zan baka wani misali, Malam Hassan.
Na'am malam.
Ina garin Madina aka daina wutiri biyu a masallacin Annabi. Sama da shekara ɗaruruwa wutiri biyu ake yi.
Allahu akbar.
Idan an yi asham sai a yi wutiri. Idan an zo tahajjud kuma a yi wutiri. Muna garin Madina.
Allahu akbar.
Wato 1991 ko 92, bayan ina jin 93 ne ma. An yi sallah, mun yi sallar abin nan asham. Kafin a tashi sai aka ce ga sanarwa daga sarki. Ya tambayi malaman ƙasar Saudiya gaba ɗaya, sun ba shi fatawa cewar la witrani fi lailatin wahida, ba yin wutiri biyu a dare ɗaya. Hadisi ne na Annabi ingantacce.
Sallallahu alaihi
Saboda haka daga yau in an yi sallar asham, in goman ƙarshe ta zo, to ba za a yi wutiri ba sai an yi tahajjud, sannan za a yi wutiri. Wannan yake nuna ma suna kiwon hankalin mutane.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
In ba ka me zai sa samu wannan shekarar ɗaruruwa suna kan sunna ba daina ba?
Ainihin.
Saboda haka ɗaga muryar nan ma a bayan liman, wani lokaci insha Allah za ga sun daina.
Insha Allah.
Tunda su mutane ne wanda suke neman gaskiya ko ta ko'ina, in sun ganta sun riƙe, shikenan za su yi aiki da ita. Ina musu fatan alheri.
Amin ya rabbal Insha Allah.
Wallahu ta'ala a'lam. Ina.
To masu kallon mu da sauraro, sai ku saurari wannan saƙon da ke zuwa muku. To masha Allah, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu gadan-gadan. Wato wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi. Kuma kar ku manta, har yanzu muna tare da shehin malamin namu Sheikh Alhassan Sa'id Jos, wanda yake ci gaba da amsa mana wannan tambayoyi. Akramakallahu, barkanmu da sake komowa.
Barka ka dai, malam.
Masha Allah. To malam, mai tambaya na gaba yana cewa shin yanzu ana samun Ahlul kitabi?
To ayoyin Alkur'ani akwai wanda aka shafe ne?
Lallai kam fa.
In ma akwai wanda aka shafan, ƙur'anin da yake hannunmu yanzu muna karantawa, akwai ayoyin da ba za a aiki da su ba? To idan dai za a aiki da ayoyin, to akwai Ahlul kitabi. Dan Allah madaukakin sarki yana faɗa. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitaba min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafina wala muttakhidhi akhdan. A ƙarƙashin wannan ayar duk malaman tafsirin duniya sun ce ana iya samun Ahlul kitabi.
Duka.
Ana iya samu.
Allahu.
Har ma na ga malamin da ya yi bayani, ya ce duk wanda ya rataya da wani annabi cikin annabawan Allah, ya ce shi nasa ne, sai a bar shi nasa ne. Wanda suka rataya da Annabi Musa, Yahudu. Wanda suka rataya da Annabi Isa, Kiristoci, Nasara. Wanda suka rataya da Annabi Muhammad suke binsa, Musulmi. Wanda duk yake bin wani annabi sai a bashi da waɗannan abubuwa. Wannan yake nuna mana akwai Ahlul kitabi. Maganar malaman duniya ce wannan. Amma wata fassara da za a kawo, wai Allah ce utul kitaba min qablikum, kafin ku, to akwai wani qur'anin da aka bayar bayan wancan? To in ko dai wancan alqur'anin ne, to ce min qablikum da aka faɗa, to ba zai goge cewa akwai Ahlul kitabi ba. Har da nuna cewar wai ai su waɗancan ahlul kitabin farare ne, wannan magana ce wadda bai kamata ba. Ya za a ce ahlul kitab farare ne? Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka matsawa mutanensa a cikin garin Makka, ya ce su tafi wajen Najashi a ƙasar Habasha, Akwai sarki wanda ba za a zalunce su a gurin ba. Suka zo kuma hakan ta kasance ba a zalunce su ba. Mutanen Habasha baƙaƙe ne, ba farare ba ne. Saboda haka ashe batun ba fari ba ne, batun ba baƙi ba ne.
Na'am.
Abin yadda Allah ya ce ne kawai. Ahalul kitabi akwai su, tunda Allah ya ce akwai akwai, kai ma ka faɗa shi ya hau maka kuɓuta. Amma ka yi wani tawili cewa ba Ahlul kitabi. Ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce ni bu'istu ila nasi khafa, ko an aiko ni zuwa ga duniya ga baki ɗaya, ko zuwa ga mutane ga baki ɗaya. Wa kana nabi min qawli ba'su ila qaumi khassa. Annabawa da suka wuce kafin ni ana aiko zuwa ga mutanen su kawai. Wannan bai hana kasancewar akwai su, tunda annabi ya yadda akwai su a lokacinsa. Da wanda zai share ya ce to tunda Allah ya aiko ni addini na ya goge na kowa, to shine Annabi Muhammad zai gaya Yahudawa, shine kuma zai gaya Kiristoci. Tunda annabin da kansa ya ce inda Annabi Musa yana raye ba zai samu yalwa ba a duniya sai ya bi wannan addinin nawa, sai ya bi addinin Annabi Muhammad. Annabin ne ya faɗi wannan da kansa. To wannan yake nuna mana ƙarara a fili. Annabin kuma da ya faɗi wannan magana ya yadda su Yahudawa ne, kuma yadda su Nasara ne, su yadda su Ahlul kitabi ne. To saboda haka akwai Ahlul kitabi. In mutum ya ga damar zai ci abinci, akwai maganganun malamai. Ka duba abin Ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi a ƙarƙashin waccan ayar na karanta, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Ka duba cikin Adwa al-Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an na Malam Muhammad al-Amin Shinkiti a ƙarƙashin wannan ayar da na karanta. Ka duba Ahkamul Qur'an na Malam Ibn al-Arabi shi ma a ƙarƙashin wannan ayar da na karanta. Ka duba tafsirin Ibn Kasir a ƙarƙashin wannan ayar da na karanta. Ka duba tafsirin Ibn Ashur a ƙarƙashin wannan ayar da na karanta. Kaga irin maganganun da suka yi akan cewa akwai ahlul kitabi. Duka waɗannan manyan malaman gabaki ɗaya. Ban taɓa ganin wani malamin sunna da ya ce ba Ahlul kitabi yau a bayan ƙasa ba. Akwai su, amma kuma bai hana sun ɓata ba. Har wani ya ce to tunda abin nan yan bidiyar musulmi sun ɓata wanda suka jirkita karantarwa annabi, to ai kiristoci su sun juye Bible ɗin ma gaba ɗaya, amma dai sun ce Annabi Isa suke bi, abinda malamai suka ce kenan. To saboda haka akwai Ahlul kitabi. A nan akwai wata matsala. Shin auren ko kuma cin yankansu fa? Cin yankansu duk yankan da ba na addini ba ya halatta, in ji malamai. In ka duba Adwa'ul Bayan kamar yadda na faɗa fi Idahil Qur'ani bil Qur'an a cikin mujalladi na 10 Dafa'ul Iham yayi wannan bayanin. Idan ka duba wannan littafin Iqtida Siratal Mustaqim na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah yayi cikakken bayani. Duk yankan da suka yi dan addini, irin yankan Christmas, irin yankan New Year, irin yankan Good Friday, irin yankan Easter Monday, duk waɗannan yankan da suke da alaƙa da addini ba za a ci ba. Amma in sun yanka don sayarwa ko sun yanka don su ci, ko da sunan Jesus suka kira suka yanka, Allah ya ce wa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Abincin su halal ne a gurin ku, su ma abincin su halal ne a wajen ku. Saboda haka a ƙarƙashin wannan ayar Ibn Taymiyyah ya ce za a ci yankan su. Haka nan Shinkiti ya ce za a ci. Haka nan Ibn Ashur ya ce za a ci. Haka nan Malam Ibn al-Arabi ya ce za a ci. Haka abin nan mai Ahkamul Qur'an shi ma ya ce za a ci. Haka nan Malam Jassas ya ce za a ci. Haka Alusi ya ce za a ci. Wannan duk manyan malaman tafsirin duniya ne wanda suka ce za a ci yankan Ahlul kitabi. Babu, amma in ya shafi addini ba za a ci ba, nasu addinin. Har yanzu wasu suka ce to ai matansu ba za a aura ba saboda suna batar da 'ya'yan musulmi. Eh, ni a ganina in mutum yana so zai iya aura, amma rashin auren ya fi. Domin akwai wani malami a nan daga cikin wasu jihohi na arewa, mahaddacin Alkur'ani ne, ya auri irin waɗannan da ake kira Ahlul kitabi. Yana rasuwa 'ya'yansa zaka sun koma kiristoci, yara maza mahaddata Alkur'ani inda duk kiristoci ne. To saboda haka rashin auren ya fi. Amma ka ce bai halatta ba, baka da hujja. Wani ya ce bai halatta ba, ba shi da hujja. Ya halatta, amma rashin yin yafi. Duk wanda ya ce zai aura sai mu ce kada ya aura. Menene dalili za ta je coci? Menene dalili za ta sha giya? Menene dalili za ta fita tsirara? Menene dalili za ta hana 'ya'yanka tarbiyya? Menene dalili in ba ka 'ya'yanka za su koma kirista? Muna da dalilai masu yawan In ya ce mu ce ba haramun ba ne, amma mu dai mun ce kada a yi.
In ya ce haramun ne, An gama zancen.
Wallahu ta'ala alam. Allah ya mana dace.
Akramakallah. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu khair. Barakallahu fikum.
Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, mai tambaya na gaba Sani Ali Kano yake cewa na samu saɓani da mahaifina, na tura a bashi haƙuri yaƙi, ina mafita?
A'a, in dai ka tura ba shi haƙurin shi ne ya ƙi, to ka ci gaba da tura.
Mm. Mm.
In ya ƙi, ka ci gaba da gaishe shi, sannan ka ci gaba da yi wa ko ka ci gaba da yi masa abin da ɗa yake wa ubansa.
Mm. Mm.
Kada ka daina.
Mm.
Allah Maɗaukakin sarki bai kama ka da laifi.
Mm.
Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma yayin da ya ƙi sai ka yi fushi, ka ce tun da ya ƙi ma bari rabu da shi, to ka yi laifi.
Mm. Na'am.
Saboda uba uba ne, ɗa kuma ɗa ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka babu yadda za a yi ya ɓata maka rai ka ce kai ma za ka ranka zai ɓaci.
Na'am.
Ko da ya ɓata maka rai sai ka yi haƙuri, sai ka bi shi.
Na'am. Na'am.
In ka ba shi haƙuri, ka ba shi haƙuri ya ƙi, ya ce zai matsi ne maka albarka, sai ka ce to yi haƙuri.
Mm. Na'am.
Kamar yadda ya faru tsakanin Annabi Ibrahim da babansa.
Mm. Na'am.
Ya ce ƙala salamun alaik, amincin Allah a gare ka, sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya.
Na'am. Mm. Mm.
Zan nema maka gafara Ubangiji na, domin Ubangiji na a gare ni mai tausayawa ne, zai karɓi addu'a ta in na yi.
Mm. Mm. Ƙwarai da gaske.
To kai ma sai ka ci gaba da yi masa addu'a, duk da cewar idan baban naka ya faɗa wani ɓangare na shirka ko kafirci ga Allah, to bai dace ka yi nema masa gafara ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Kuma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatan wa'adaha iyyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min inna Ibrahim la'awwahun alim.
Mm. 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 Allahu akbar.
Wato Annabi Ibrahim ya nema babansa gafara, Allah ce wannan gafara ba ta yi amfani ba.
Mm. Mm.
Dama ya masa alƙawari zai nema masa gafara, amma da ya gane maƙiyin Allah ne sai ya baranta gare shi.
Na'am. Na'am.
To kai ma in ya koma ɓangaren shirka yana bauta wani Allah ba Allah ba, ya fifita wani akan Annabi Muhammad, ko kuma ya fifita wani akan sahabban manzon Allah, ko ya ce yana da abin da ya fi Alƙur'ani, sai ka ƙyale shi kai ta neman gafara gurin Ubangiji.
Mm. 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 Mm.
In Allah ya ga dama ya masa gafara, in Allah ya ga dama ya shigar da shi gidan aljanna.
Mm. Na'am.
Wannan mashi'a ta Allah ce.
Masha Allah.
Amma a ganin mu wanda ya ce yana da abin da ya fi Alƙur'ani yana da wuya ya shiga aljanna.
Mm. Mm. Mm.
A ganin mu wanda ya ce yana da abin da ya fi Annabi Muhammad yana da wuya ya shiga aljanna.
Mm. Mm.
A ganin mu wanda ya fifita wasu mutane akan sabon annabi ko ya zage su, muna jin yana da wuya ya shiga gidan aljanna.
Mm. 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 Ah,
Wannan shine abin da za ka yi. Kai ba shi haƙuri in ya ƙi, ka ci gaba da kyautata masa da ziyartarsa, kana gaishe shi, kana yi masa alheri, kana yi masa kyauta, kana yi masa ɗinki, kana ba shi kuɗin kashewa.
masha Allah. Na'am. Masha Allah. Na'am. Na'am. Mm. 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 Mm.
Abin da za ka yi kenan.
Na'am.
Kai kuma sai Allah ya baka ladan wannan abu.
Masha Allah. Masha Mm.
Domin shi uba a nan ba zai shiga ƙarƙashin cewar wanda ya ɗauke ƙin yin magana da ɗan uwansa musulmi fiye da kwana 3.
Mm. Mm. Mm.
To wanda aka wa magana ya ƙi, to shi wannan mutum laifin ya koma gare shi.
Mm.
Kai da kai ka fita.
Haka ne.
To a nan ma ɗan ya fita, amma shi uban ina jin tsoron in ce Allah zai kama shi don ban ga wanda ya wannan magana ba.
Mm. Haka ne.
Amma dai shi karan kansa uban, in dai a matsayinsa na musulmi ne, to fa ya sani akwai wani kamo da Ubangiji zai masa.
Mm. Mm. Na'am, na'am.
Ya kamata ya kiyaye, ya zama yana fushi da ɗansa.
Na'am. Masha Allah.
Wanda ya ƙi yin magana da ɗansa, in ya ƙi yin magana da gari guda ma ba mamaki a ciki.
Na'am.
Allah ya tsare mu.
Amin, amin.
Muna fatan Allah ya shirye da mu baki ɗaya.
Amin, amin.
Eh, na'am.
To, Dakta, wani kira za ka yi wa iyaye a wannan gaɓar na su ringa zama masu ƙarin haƙuri?
Tsakaninsu da 'ya'yansu.
Zo mu zanna zo mu saɓa. In har ya kai ga yaro ya yadda ya yi itirafin laifi, ya ce kuma a je a ba a mahaifina haƙuri, musamman ma ta yiwu hala ya dubi waɗansu fuskoki masu daraja ya tura. Wani kira za a yi wa iyaye wajen ɗaukan haƙuri a irin wannan?
Ai wajibi ne ma su yi haƙurin a nan gurin. Idan ba su yi ba, an tura masu daraja, an tura abokansu, an tura 'yan uwansu ko yayinsu, suka ƙi yadda, ai za su shiga ƙarƙashin wancan hadisin na Annabi.
Na'am. Mm. Mm.
Duk da na ce ai musulmi Annabi yake magana.
Subhanallah. Mm. Ƙwarai da gaske.
Idan musulmi guda biyu suka yanke wa juna ba sa magana kwana 3, to wanda ya fara yin magana shine na Allah.
Mm, mm. Na'am.
Haka a wani hadisi na Annabi ya ce, ayyuhuma yabda'u bil kan, ya ce awlahum billahi.
Mm.
Na Allah cikin su shi zai fara yin magana.
Allahu Allahu akbar.
Saboda haka shi uban kenan in yana so ya zama na Allah dole ya ansa.
Na'am.
In bai ansa ba shi ba na Allah ba ne.
Mm.
Kuma sannan narkon da Allah ya yi alƙawari ko manzon Allah ya ce Allah zai yi wa wanda ya irin wannan halin zai iya faɗawa kansa.
Mm. Mm.
Saboda haka muna kiran iyaye masu irin wannan muguwar zuciya, wato su janye su dawo su zama bayan Allah.
Masha Allah.
Dan mumini dama shine wanda yake tsayawa ga abin da Allah ya ce.
Na'am.
In ma fushi ne yakan yi fushi domin Allah.
Mm.
In yadda ce yakan yadda domin Allah. Wannan shine mumini.
Allahu akbar.
Ba wanda zai yi fushi kawai ya dinga bin zuciyarsa ba. Ani in nayi fushi ba na yafewa. To dama annabi ce alamatul munafiq salatun. Wani hadisin yace arba'un. Idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana. A wata ruwaya ce wa idza khasama fajar. In yayi jayayya sai ya fajirci. Me ya fajirci? Ko an ba shi haƙuri bai yadda, fajiri ne.
Subhanallah.
Saboda haka iyaye masu wannan hali su tuba, su dawo, su ba addinin Allah.
Madalla. Madalla. Masha Allah.
Allah ya mana dace.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Sani Ali Kano, ina fatar ka ji amsan tambayar ka daga malam. Akarmakallahu, mai tambaya na gaba Muhammad Abdullahi Kaduna yake cewa na yi rantsuwa sai na saki matata, sai iyayena suka hana ni saboda yara da ke tsakaninmu. Ya zan yi?
Wato mutum ya yi rantsuwar sakin mata shi ake kira aimanu talaq. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah wato ya yi maganganu, shi a ganin sama kaman sakin bai yiwu ba.
Na'am.
In mutum ya rantse sai ya saki matarsa.
Na'am.
Qala wal hilfu bit talaq min ayman al muslimin al mukaffara.
Na'am.
Rantsuwar saki da musulmi suke yi rantsuwa ce da ake mata kafara.
Na'am.
Huwa dakhilun fi jumlatil aymani bil aya.
Na'am.
Ya shiga ƙarƙashin rantsuwa da ake kamar yadda aya ta faɗa, qad faradallahu lakum tahillata aymanikum.
Na'am.
Allah ya wajabta muku yadda za ku warware rantsuwarku.
Na'am.
Sheikh Islam ya ce wannan ya shiga.
Na'am.
Saboda haka sai ya yi kafara wannan rantsuwar da ya zai saki matarsa, tunda iyayensa sun ce kada ya sai ya janye.
Na'am.
Bai ma'ana ya haƙura.
Na'am.
Domin iyaye kullum sukan dunawa ko sukan hanga wa ɗansu maslaha wadda ko karan kansa ko ga 'ya'yansa ko ga rayuwarsa.
Gaskiya ne.
To iyayen sun hangi ɗayan wannan, suka ce ya haƙura kada ya saki wannan matar, to ya haƙura kada ya sake ta saboda yaran, kuma Allah zai sanya ma albarka.
Gaskiya ce.
Kuma a matsayinsa na namiji, shi ai mijin mace biyu ne har huɗu in yana da iko. Idan wannan ta dame shi ko ya da zai da ita, sai ya ci gaba da haƙuri tun da iyayensa sun ce ya zauna da ita. Daga baya Allah Maɗaukakin sarki sai ya masa canji, ya kawo masa wata matar da za ta kyautata masa.
Na'am.
Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah.
Na'am.
Malam Muhammad Abdullahi Kaduna, tarayyar Najeriya, ina fatar ka ji amsan tambayar ka daga malam. Mai tambaya ta gaba Halima, jihar Nasarawa a nan tarayyar Najeriya, take cewa na kasance ba na iya wani abu domin Allah, wato duk wani aikin da za ta yi maimakon ta tsarkake niyyar ta ko tsarkake aikin ba ta iya don Allah.
To wanda ya samu kansa a cikin irin wannan hali sai ya koma ga Allah.
Gaskiya ce.
Idan garin Allah ya waye, ya zauna ya addu'o'in da annabi ya ce a dinga yi na safiya, azkarus sabahi. Idan yamma ta yi, kada ya kwanta sai ya azkarul masa'i. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100. Astaghfiruka allahumma rabba wa atubu ilayka da safa 100 da yamma 100. Hasbi Allah wa ni'mal wakil haka nan.
Na'am.
Kamar subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar duk lokacin da ya samu sarari yayi. Subhanallah adada khalqi wa rida nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati duk lokacin da ya samu sarari to yayi irin waɗannan, ya dinga yin irin waɗannan addu'o'i ko ta dinga yin irin waɗannan addu'o'i.
Na'am.
Sannan ta dinga yawaita karatun Alƙur'ani.
Na'am.
Sannan in tana yawaita karatun Alƙur'ani kuma, wato ta ci gaba da roƙon Ubangiji, musamman amantu billahi, amantu billahi, amantu billahi, ta dinga yawan faɗin wannan. Duk lokacin da ta yi wani abin ba don Allah ba sai ta ce amantu billahi. To Allah Maɗaukakin sarki zai kankare laifin.
Na'am.
Sannan akwai wani hadisi, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamazihi wa nafthihi wa nafathihi. Ana son wannan ma ga wanda ya samu kansa da son riya, yin abu ba dan Allah ba, ya yawaita karanta irin waɗannan hadisai da amantu billahi da wannan hadisin. Wato Allah Maɗaukakin sarki zai kwarin yadda waɗannan abubuwa. Wallahu ta'ala a'lam.
Madalla.
Allah ya mana dace.
Halima, jihar Nasarawa, ina fatan kin saurari amsan tambayar ki daga malam. Gafarta malam, wannan ke cewa idan aka saki mace tana haida, za a ƙirga wannan jinin da ta yi a cikin iddarta?
To wato in an sake ta tana haiza, wannan jinin baya cikin lissafi. Musamman ma ga malikiya anan akwai matsaloli mai nauyin gaske.
Kuma mas'alolin ni suna ɗaukan hankali na, nakan yi sha'awar su. A wajen Imam Malik ba ma tana jinin haila ba, tana da tsarki aka sake ta. Da aka saki mace tana tsarki kuma ya shafe ta mijin ya kwanta da ita, ba ta yi jini ba, ta yi tsarki, sai ya ce ya sake ta. To jini da zai biyo wanda za ta yi na farko baya cikin lissafi a gurin Imam Malik, domin shi ba jini yake ƙirga ba a cikin al'amarin idda, yana ƙirga tsarki ne. Kuma yana da hujja mai ƙarfin gaske tare da dalili na hujja na Alƙur'ani da kuma na lugha. Domin Allah maɗaukakin sarki cewar mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata, sai ce qur'in. Mata da aka sake su yatarabbasna bi anfusihinna, ya ce thalathata qur'in. Wal adadu yukhalifu al ma'dud, kullun kirge yana sabawa abin da ake kirgawa. Bari in yi misali da za a iya ganewa. In an ce naira da Hausa ko a gurin mace ce nairatun. To in kana da naira uku sai ka ce indi thalathu nairatin, ka je ka ce thalathu, kaga kirgen namiji ne saboda nairatun mace ce. Amma inda yara ne kake da su sai ka ce indi thalathatu auladin, in maza ne, ina da yara uku maza. Amma inda 'yan mata ne ka ce indi thalathu banatin, ina da 'ya'ya uku mata, sai ka ce thalathu saboda mata za a ƙirga. To ya ce salasata ƙuru'in, ya nuna ƙur'i tsarki ne, tsarki kuwa muzakkar ne. Alhaizatu kuma haiza kuma mace ce. Saboda haka a gurin Imam Malik da Allah ce tarabbasna bi anfusina salasata ƙuru'in, wannan yana a nan gurin sa tsarki ne. Duk da wata mata ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce jini yana yi mata yawa kaza kaza, Annabi ya ce mata da'is salata ayyama aqra'iki, ki bar sallah kwanukan da kike ƙur'i, wato jini kenan. Amma a dai sakamakon wannan ni na fi gamsuwa da maganar Imam Malik. Saboda haka jinin da za ta yi na farko baya cikin lissafi, tsarkin ake kidayawa. Saboda haka matar da aka sake ta a cikin jinin al'ada, wannan jinin bai cikin lissafi, tsarkin da zai biyo baya to shine na lissafi. In ta yi tsarki, wato ta gama, an wani jini ya zo ta yi tsarki ɗaya, in jini na uku ya zo ta yi tsarki biyu, in jini na huɗu ya zo ta gama, inda ya ce. Wannan shine gwargwadon fahimta ta dangane da wannan bayanin da na yi. Ba dan ƙurewar lokaci ba, wanda ma ina jin kila a lokacin tafsiri mun yi wannan maganar kila ko a tafsirin mata ko wani abu mai kama da wannan. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya yi mana dace. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah. Zainab Itas Gadau, ina fatar kin saurari amsan tambayar ki daga malam. Malam mai tambaya na gaba Zulaikha Gusau take cewa malam don Allah a koya min yadda ake addu'a wa iyaye.
Yadda ake wa iyaye, rabbi ghfirli wa liwalidayya, Allahumma ghafirli wa ghafirli ummi wa li abi. Allah ka gafarta mun, ka gafarta babana, ko ka gafarta mahaifiyata, ka gafarta babana.
Tana iya da Hausa kenan?
Za ta iya da Hausa. Allah ka gafarta mun, ka gafarta mahaifiyata, ka gafarta babana. A fara da mahaifiya. Dan wani ya zo wajen Annabi ya ce wane ne wanda ya fi dacewa in kyautata masa? Annabi ya ce mahaifiyarka. Ce sai wa kuma ya ce mahaifiyarka. Sai wa kuma ya ce mahaifiyarka. Sai wa kuma ya ce sannan babanka. Saboda haka in an zo addu'a da gabatar da mahaifiya da farko. Haka ake gabatarwa. Allah gafarta mata, Allah sa ta huta, Allah sanyaya mata cikin kabarinta, in mai laifi ce Allah ya yafe, idan mai aiki ce na kware Allah ba ta ladan aikin da ta yi. Wallahu ta'ala.
Masha Allah. Yar uwa Zulaikha Gusau, ina fatan kin ji an san tambayar ki gashi a cikin tambayar malam ta yi magiya. Ta ce don Allah. To masha Allah.
Allah ya mana.
Gashi malam ya amsa miki domin Allah din.
Masha Allah.
Tambaya na gaba malam, duk daga lokaci na dan hararen mu.
Na'am.
Mai tambayar na cewa menene falalar sahabbai?
To falalar sahabbai tana da yawa.
Na'am.
Kwanaki mun yi magana akan wata tambayar ta zo irin wannan.
Na'am.
Na ce mu aje ta.
Na'am.
Sai wani lokaci.
Na'am.
Sai mu zo mu bi ta kanta.
Na'am.
Ina ga wannan tambayar.
Na'am.
Ita ma in zai yiwu mu aje ta. Amma dai ka tuna sahabban Annabi suna da daraja mai girman gaske, kamar yadda Imam Ahmad ya ce mutumin da ya rayu wuni ɗaya tak bisa imani da Annabi ya mutu ya hau mutanen duniyar da suke duniya a yanzu. Wato da imani ya rasu, ya ga Annabi wuni ɗaya tak bisa imani ya mutu, ya hau mutanen da suke doron ƙasa gabaki ɗaya. Amma za mu yi magana akan wannan tare da ayoyin Alkur'ani da hadisai. Ina fatan Allah ya mana dace. Allah ta'ala.
To akramakallah. A yau ma abokin tafiyar fa.
Lokaci.
Kwarai da gaske. Ya riga ya iso. Ina ganin za mu dakata a nan.
Babu laifi.
A madadin hukumar Sunna TV muna isar maka da fatan alkhairi. Allah ta'ala ya sa a koma gida lafiya.
Amin.
To yan uwa masu kallon mu da sauraro, lokaci ya riga yayi. Ina ganin anan za mu dakata insha Allah. A madadin malamin namu Sheikh Dr. Alhassan Sa'id, ni Hassan Usman Zango nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
ليس الغريب غريب الشام واليمن، إن الغريب غريب اللحد والكفن، إن الغريب له حق لغربته على المقيمين في الأوطان والسكن.
لا تنهرن غريبا حال غربته، الدهر
All across ocean and